Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘'yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. So insha Allah a wannan bidiyon zan muku cikakken bayani dangane da Google AdSense. So mutane na tambaya ta ko kuma waɗansu suna tambayar menene dokokin AdSense, wacce hanya za ka bi a yi maka approving da wuri, menene ya kamata ya kasance a site ɗinka, wane kalar posting, menene dokokinsu da wasu ɗansu abubuwa dai. Dukkanin abin da kake buƙata dangane da Google AdSense, insha Allahu daga yau ka gama. Domin kuwa zan yi muku cikakken bayani duk wata hanya da za ka bi ko kuma abubuwan da za ka kammala ka samu approving a site naka cikin sauƙi. Duk zan muku bayani a wannan bidiyon. Amma idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tashar, baka taɓa danna subscribe ba, danna alamar subscribe a wannan tashar tamu ta Usman Fasaha TV, sannan kuma ka danna like a wannan bidiyo. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. To domin kada bidiyon ya yi tsawo, akwai waɗansu abubuwa wanda zan yanke su, sannan kuma dukkanin wani abu da kuka ji na yi bayani zan saka link ɗin site ɗin da za ka je ka yi amfani da shi. Number one, zan muku abin dalla-dalla ne. Da farko dai, ya posting naka ya kamata ya kasance? To dole ne posting ɗinka da kake yi a mafi ƙaranci kafin ka kai wa Google AdSense ya kasance kana da posting guda 35 ko kuma 30 ko 20. So wannan posting ɗin duk kowanne guda ɗaya ya kasance a cikin wannan post akwai 1000 word ko kuma 15 misali mafi ƙaranci. Saboda ƙanƙantar rubutu, Google AdSense ba sa approving da wannan abun. Ya kasance idan complete posting naka aka yi totally ɗin shi, abun nan word ɗin ya kai kamar irin 20,000 word in ka tashi kai musu. Na farko kenan. Sannan na biyu, hotunan da kake sakawa akan shi posting ɗin naka ya kasance duka naka ne. Bayan ka haɗa shi, in ka ga yayi nauyi, akwai wani website wanda shi ma zan sa muku link ɗin shi kamar yadda na faɗa a baya, wanda za ka je ka mai da hoton naka WebP format. Wannan shine nan zai ƙi nauyi, wanda dukkanin wata social media da aka yi share zai kasance posting ɗinka hoton zai na bayyana. Wani lokacin za ka ga ka yi sharing ɗin abu a WhatsApp sai ka ga hoton post ɗinka ya ƙi bayyana. Kaɗan daga cikin wannan matsalar. To na gaba, duk da duk gaba ɗaya dai a cikin post ya kasance babu plagiarism. Plagiarism shine misali kamar ka kwafo daga wani website ka zo ka yi posting a site ɗinka. Wannan ma Google AdSense ba za su karɓa ba, musamman ma wannan ma na ɗaya daga cikin babban issue wannan ya kamata a ce dukkanin wani blogger namu na Hausa ya sani. Sannan he link misali irin kana saka link ɗin waɗansu abubuwa wanda bai dace ba. Sannan kuma za ku ji AdSense sun ce ba sa son irin tallallika a site ɗinku, misali irin waɗansu site da suke bayarwa irin su Propeller ADS da kuma Adsterra. To irin wannan tallan ne ba sa so kana su zo su tarar a cikin site ɗinka da akwai shi. Sannan kuma ya kasance babu yawan hotuna, babu bidiyoyi a cikin site ɗin naka, babu audio player a ciki duka. Sannan mafi ƙaranci a ce a wata ɗaya ka samu viewers 5,000 traffic. So sannan kuma misali irin abubuwa ne wanda ake buƙatar su. Za ku ji an ce kuna posting masu muhimmanci ko? To wannan posting shine wanda za a je a searching ɗin shi a Google domin ana buƙatar sa. To akwai hanyoyin da ake bi wanda ba bayanin nan muka zo bayani muka akan dokokin AdSense, shi ma insha Allah zan yi ƙoƙarin yi muku bidiyo. So bayan waɗannan dokoki irin nan gaba ki ɗaya iya posting muke bayani, ya kasance kana da 1000 word a duk post, ya kasance ya kai kan guda 20 posting ɗinka, ya kasance hotunan ka ne, baka sa waƙoƙi ba, baka sa irin bidiyoyi player ba, zallar rubutu ne kusan. To wannan normally AdSense in dai ka kai musu kuma ka samu viewers 5,000 a wata, to insha Allahu ka kai matakin da AdSense in dai ka kai musu zai wuya ka ga ba su karɓa ba. Sannan sai mu je mataki na gaba. Ya kasance a site ɗinka ko kuma in ce da siyan domain na site ɗinka ya kai wata 6. Wata 6 ba? Saboda wannan hakan yana nufin cewa idan domain na shekara ɗaya ka siya, ka yi rabin cinye shi kenan. Kaga saboda kun ga domain siyan shi ake SSL, wannan security kamar yadda na gaya muku a lokacin wani bidiyo da na ɗora muku na siyan domain. To shi ma siya ake, wanda kuma yana da tsada a duk shekara, wannan security kenan. So wannan ma in dai bashi da kyau a site ɗinka, AdSense ba za su karɓa ba, guarantee ba za su karɓa ba, duk da dai wasu ma ba su san matsalar hakan ba. So sannan sai template. Template idan WordPress ne da kai, za ka iya amfani da template ɗin da kake so, amma shi ma ka tabbatar ka cire wannan copyright ɗin na WordPress ɗin nan, irin Power by WordPress, Power by Blogger, duka ya tabbatar da cewa a cikin site ɗinka babu. Balantana template na free irin Footer Crazy ɗin nan ya kasance duka babu. Sannan ya kasance domain ɗinka, dama magana ake ta kuɗi, ba domain ne na free ba. Wannan su ne abubuwa wanda za ka kare website ɗinka ko kuma abubuwan da kake buƙata domin ka samu approving na Google AdSense.